To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa a matakin ƙasa Najeriya ko leƙa ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato masana, 'yan jarida masu yin sharhi da fashin baki akan batutuwan. Sunana Abubakar Salihu Dan Sunsu, kamar kullum da ni ne zan jagoranci shirin na yau, sai a dakace mu. To madalla, wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau su ne: shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayyana cewa dole ne a ɗauki matakan shawo kan matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya domin kawar da abin da hakan ka iya haifarwa a nan gaba. Ya bayyana haka ne a wajen wani taron gabatar da kasidu na tunawa da tsohon firimiyan arewacin Najeriya Sir Ahmadu Bello Sardauna a birnin Dutsen jihar Jigawa. Ya bayyana cewa akwai yara kimanin miliyan 18 a Najeriya da ba sa zuwa makaranta, kuma kashi 70 a cikinsu a arewa ne, don haka ya buƙaci a kafa hukumar a inganta tsaro da kuma ba da tallafi. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce kan yadda za a bunƙasa tsaro musamman a arewa. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na tallafawa manoma domin tsamo su daga cikin halin ni'yasin da suka shiga sakamakon karyewar farashin kayan abinci duk da tsadar kuɗaɗen da suka kashe wajen gudanar da harkokin noma. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun shi ne ya bayyana haka, inda ya ce manoman sun faɗa cikin halin ni'yasu, don haka dole a tallafa musu domin tabbatar da ganin cewa ba a samu matsalar noma abinci da kuma samar da abinci a cikin gida ba. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan haka. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe ya bayyana cewa duk naɗe-naɗen da jam'iyyar za ta yi bayan kammala zaɓen 2027 to fa za a yi ne ga magoya bayan jam'iyyar, ba ga ƙwararri ko kuma wasu waɗanda ba 'yan jam'iyyar ba. Ya ce duk wanda aka ba mukami dole ne ya kare ita wannan jam'iyya da kuma muradunta. Ya ce a batun raba mukamai inda na siyasa ne, babu batun ƙwararri. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce kan cece-kucen da ake na cewar hakan zai iya dagula aikin gwamnati da kuma mai da ofisoshin gwamnati wajen yaƙin neman zaɓe. Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato akwai Dr. Kabir Umar Musa Yanɗaki, malami ne da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Malam Bashir Ibrahim Kurfi daga kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina a tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya. Muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Dr. Sama'ila. Dakta, me zaka ce dangane da kalamai ko in ce kiran gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa na cewar akwai matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya? Kamar sai yanzu ne za a ce ya ankara da wannan matsala, ko dai abu ne da ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya?
To, alhamdulillah, zan ce wannan matsala ta yara da ba su zuwa makaranta kuma suke makaranta suka bari, out of school children, ina ga ba sabon al'amari ba ne ba. Ina ga shi gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya san wannan, kuma dai ya yi wajen taro ne ya ba da wannan bayani, ya jawo hankalin musamman su gwamnan arewaci su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka a ganin cewa arewa ita ce tafi shiga cikin wannan matsala ta yara da ba zuwa makaranta. A ƙididdiga da aka ba da, an ce akwai yara kamar miliyan 18 a ƙasar nan baki ɗaya wanda ba su zuwa makaranta ko kuma suna zuwa suka bari. Ya ce kuma akwai kashi 70 na wannan mutane, kaga za su kai wajen sama da miliyan 10 da abu kenan daga arewacin Najeriya suke. Wannan abin takaici ne. Sanin kowa ne cewa ilimi shi ne tushen ci gaba, kuma arewacin Najeriya lokacin da yankin yana cikin hayyacin shi, kowa san cewa ya taka rawa wurin ba da ilimi, musamman ilimi na addini da ilimin zamani. Ko da yake shi gwamnati na batun ilimin zamani, amma shi kanshi ilimin addini yanzu ka lura cewa shi kanshi yayi ƙasa, musamman in ka ɗauki 'ya'ya maza wanda kusan su ne ake turawa daga ƙauyuka zuwa birane suna bara, wanda kamata a ce yaro Ɗan shekara 7 abin da ya sama yana makaranta, yana koyon ilimi, makarantar addini da kuma makarantar boko. Amma yawanci in ka je biranen arewa, duk jihar da ka je arewa, manyan birane, za ka ga matasa da ƙananan ƙananan yara ke tun shekara 3 zuwa 4 su ne ke bisa tituna suna bara, gidan abinci, wurin mai shayi, wurin kasuwanni, gidan mai, ko ina suke wannan bara. Kaga wannan abin takaici ne, kuma abin da ke nuna cewa nan gaba kenan wurin za a samu wani gibi na marasa ilimin da ya kamata a samu a yankin arewa. While kuma takwarorinmu a kudancin Najeriya sun dage suna ba yaran su ilimi. Kaga wannan abin a zo a ɗauki mataki ne. Baya ga wannan, a arewacin Najeriya, a halin da muka samu kanmu na rashin zuwa ilimin nan, shine yake haifar da wasu abubuwa da muke gani a cikin wannan yanki namu. A makon da ya gabata, ina ga shirinmu na da ya gabata, mun yi magana cewa yanda ake samun tashe-tashen hankula da kashe-kashe wanda yana alaƙa da rashin ilimi. In ma akwai ilimin kuma, za ka tarar cewa ba ilimi ne wanda ya kai ya kawo. Abin da ya faru a jihar Kano, za ka tarar cewa lalle mutum wanda ilimi yake da ilimi, ko da matashi ne, ilimi ya ratsa shi, bai zai tunanin ya je aikata wannan ba. Abu na biyu shi ne za ka tarar cewa rashin ilimin na arewa shi ya haifar da harkar shaye-shaye. Bature ya ce, "An idle mind is a devil's workshop." Wato duk wata rai wadda ba ta da wani abin yi za ta tunani ta aikata ba daidai ba. Shi za ka gani cewa ya rashin ilimin nan ya ba gudunmuwa yadda aka samu matsala ta shaye-shaye tsakanin musamman matasa wanda ba zuwa makaranta. Idan mutum bai je makaranta ba, za ga ina zaya? Bai aikin yi, kawai sai ce kangaye ko ya bi kasuwanni ko tasha, ba abin zai yi. In ya samu duk abin da ba daidai ba zai iya aikatawa. Kuma mutum bai aikata ba daidai ba, yawanci sai ya samu abin zai kusa mai da hankalin shi, musamman shaye-shaye. Kaga wannan illa ce ta rashin zuwa makaranta. Baya ga wannan, sace-sacen da ake yi, kamar na faɗa, duk wanda bai zuwa makaranta za ga ya je ya kama yawon banza. Daga nan yana so ya samu riga mai kyau, ƙila ya samu waya, ko yana son ya samu wata yarinya budurwar shi, a ce budurwar shi, yana son ya bata wani abu, me zai yi? Kawai zai tsunduma wurin harkar sace-sace saboda ba ilimi. Kaga ilimin nan ba abun wasa bane ba. Sai abu na gaba, zaka tarar cewa masu rashin zuwa makarantar nan, wani illar da ake samu daga rashin da su ake amfani wurin aikata ba daidai ba. Bincike ya gwada cewa hatta Boko Haram da suke recruiting mutane, suna zuwa suna kashe mutane a jihar Borno da jihar Yobe da makamantansu, za ka ga matasa ne wanda ba su zuwa makaranta, ba ilimi. An sa su makaranta ko ba su je ko ba sa su ba, an samu wannan gibin na ilimi. To suka tsunduma harkar Boko Haram, da su ake amfani suna kashe mutane, suke zuwa su dasa bom. Ko kwanan nan kaga abin da ya faru, ina ga ranar a daren Kirsimeti ina ji ko, wanda a jihar Borno masallaci aka je aka dasa bom, amma an gama da aka kama aka ga matashi ne. Saboda ya kamata a ce yana da ilimi, kuma a kila yana makaranta ko jami'a ko ta babban makaranta, yana koyon ilimi, yana wani fannin karatu, amma ya an amfani da shi wurin tada bom a jihar Borno. Wannan abubuwa ne. Haka in ka zo ko arewacin Najeriya, arewa maso yamman nan, abin da muke fama da shi na wannan satan mutane na banditry da ake yi. Bincike ya gwada cewa yawanci masu satan mutane na mutane da ba su da ilimi, ko dai akwai ilimin amma kuma ne maganar ƙwaya, suna amfani da ƙwaya domin su zo su aikata abin da ba daidai ba. Kuma inda ilimin su ya kai ya kawo, to ba zai amfani su su aikata ba daidai ba. To kaga wannan kira da shi gwamnan jihar Gombe yayi cewa a taru a ga za a yi kalubalanci wannan rashin zuwa makaranta kuma fita da makaranta ke yi, abin a lura ne. Amma abin da zai baka mamaki cewa gwamna ne shi kanshi, kuma Allah ya ara mai lokaci, shekarar shi 7 yana mulkin jihar Gombe. Idan Allah ya kai mu zai sauka, ya gama tenure din shi. Amma ya kamata a ce ba yanzu wannan magana ba. Na so a ce tun da ya hau shekarar ta farko ko ta biyu ya zauna ya fahimci mulki a jihar Gombe kuma matsalar arewa, to ya kamata ya jawo hankalin gwamnonin arewa gaba ɗaya cewa to yanzu ya kamata mu zo mu fuskanci wannan matsala ta kunnu kuma arewa gaba ɗaya gadan-gadan, mu ga ya za a yi mu zo mu yi maganin rashin zuwan yara makaranta.
Dakta, an shafe tsawon lokaci ana kira na kila a shawo kan wata matsala ta bai ɗaya a arewacin Najeriya, kuma har yanzu kusan masana na cewa ba su ga abu ɗaya tilo wanda gwamnonin arewa jimilla suka kawar ba. Wasu na ganin cewar bai zai hana kila sauyi ya fara daga kaina, kamar kila shi ya faro ta jihar shi. Mun ga yunƙurin tsohon gwamnan Kaduna can shekarun baya na ya hana barace-barace a Kaduna, amma kusan bai samu nasara ba. Kana ganin haɗuwa bai ɗaya ne zai kawo ƙarshen matsalan, koko dai ya ya kamata a ce sun yi?
To kusan ce haka ne, Malam Abubakar, domin bincike ya gwada cewa idan ana so a samu ci gaba sai a kasance tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa aka samu ƙungiyar haɗa kan Afirka AU don a samu ci gaban Afirka. Aka samu ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS don a samu ci gaban Afirka ta Yamma. Haka in ka zo aka samu gwamnoni na kudu na arewa domin su haɗu su aiki tare. Abin da ke faruwa, akwai wani abu da muke da shi iri ɗaya, kamar ka ɗauki arewa, yawanci za ka tarar cewa yawanci muna da al'ada iri ɗaya, Kila akwai mafi yawanci Musulmai, kila akwai al'ada ta Hausa da makamantansu. To shi sa wannan zai bada gudunmawa a zo a lura meye matsalolinmu, kusan suna kama da juna. Na gaya ma kamar batun bara, duk inda ka je jihohin arewa ana bara, ba inda zaka je ka tada ana bara, iri ɗaya ce kuma. Kaga abin takaici ne. Haka hita yaran da ake makaranta a jihohin arewa, in ka je ko jiha ka je, Kaduna, Kano, ina ne, duka iri ɗaya ne. To shi ya sanya ake so a aiki tare. Amma kamar yadda ka ce, su gwamnonin za ka tar cewa sai wannan gwamnati ɗauki wannan tsari, wancan ɗauki wannan, ba aiki tare, ba haɗaka. To wannan shi ke sa a ƙara samun, a rasa samun nasara ci gaba. Amma da sun aiki tare, za su zo da mutum manufa ɗaya. Yanzu misali in ka ɗauki, zan baka misali kamar Tarayyar Turai. Da Tarayyar Turai za ka ga kuɗin iri ɗaya ne, wanda ake ce ma euro. In za ga Tarayyar Turai, in za ka je visa ma za a baka Schengen visa iri ɗaya ce da za ka je, za ka shiga ta ƙasashen nan sun samu ci gaba, tun arzikin iri ɗaya ne. To arewa ya kamata ta ɗinke, ba ma ilimi ba, duk wani abin da ya kamata a ce shine bukatun al'umma. To ina ga lokaci yayi da wannan ƙungiya ta gwamnan arewa ya kamata su haɗu su fito da wani tsari wanda za su fuskanci, wata za su tunkari matsalolin arewa gaba ɗaya, musamman manyan matsaloli wanda ya fito da ilimin nan da tsaro, za a yi magana nan gaba, duk abin da ya dace. To haka shi zai sa a samu mafita, musamman a yankin arewa cikin halin da muke ciki.
Malam Bashir, na ji gwamnan ya yi kiran da a kafa wata gidauniya ta tsaro da za ta ba da tallafi da kuma samar da tsaro. Wannan kana ganin ba ta yi kamanceceniya da hukumomin tsaron da ake da su ba, ko kana ganin menene takamaimai za ta yi wanda zai kawar da talauci da kuma tsaron da ake ganin shine ya haddasa yawan yaran da ba sa zuwa makaranta?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Abubakar, ka san al'amarin ilimi na Najeriya kullum mukan yi mashi wani kallo ne daban. In ka ɗauko shi kan shi magana out of school children da ma'ana yaran da ba sa zuwa makaranta. To in ka ɗauko, akwai abubuwa da dama da ya sa aka samu masu yaran da ba su zuwa makarantai, wanda rashin tsaron kamar yadda ka ambata yana ciki. To amma kafin mu yi magana akan al'amarin tsaro, Abubakar, da kuma rashin tsaron da ya sa yaran nan suka zama akan titi ba sa zuwa makaranta, mu kalli wani abu mai matuƙar muhimmanci. Ba zan ɗauke shi kamar mataki ne guda uku a gurguje kuma ba tare da ka tsaida ni ba. Wato na farko shine yaya tsarin ilimi yake a Najeriya da kuma ƙasashen mu na Afirka. Za ka iske tsarin ilimi, Abubakar, har yanzu muna koya ma 'ya'yanmu abin da Turawa suke so ne, ba abin da ya dace da mu ƙasanmu da yanayinmu da ci gabanmu da economy ɗinmu da addinanmu da al'adunmu da system ɗinmu gaba ɗaya. To za ka iske ba muna koya ma 'ya'yanmu ilimin da ya dace da wato tsarin rayuwarmu ba ne ba. So in haka ne, kaga shi yasa za ka iske cewa Turawan nan, ko kuma in ce ƙasashen nan masu ƙarfi, su suke zuwa su kawo mu tallafin ilimi. Ga su nan zaka iska tallafe-tallafen ilimi da ake kawowa a Najeriya da arewacin Najeriya in particular. Zaka iske an kawo tallafin ilimi wanda zai kwashe biliyoyin nairori akan gina makarantu, koya ma 'ya'ya mata, 'ya'ya maza, ilimin firamare, ilimin sakandare, ya za a yi da wani. To duka zaka iske, amma tsarin shine Turawa suka na kawo mu tsarin abin da su suke so mu koya ma 'ya'yanmu ne, ba abin da mu ya fi dacewa da tsarin mu koya ma 'ya'yanmu ba ne. Wannan shine abu na farko da ya kamata akan maganar ilimi ma na arewacin Najeriya mu tsaya mu kalla menene ilimin da ya fi cancanta mu koyawa yaranmu su taso domin ya amfane mu, ba ya amfane su su masu ba mu tallafin ba.
Shi kamar yanzu yana magana akan wanda ma ba sa zuwa makarantar ne.
To kaga yanzu maganar wanda ba sa zuwa makarantar shine idan suka zo aka sanya su cikin makarantar, za a koya musu me za a koya musu? Shine abu mataki na gaba nake so maka magana. Me muke koya ma 'ya'yanmu a makarantar nan? Shin abin da ake koyawa din yayi daidai da tsarin? Sannan sai abu na uku da nace ma zan yi magana akan shi shine, kafin in zo ga maganar tsaro, shine shin in yaran nan suka yi ilimin nan da ake magana na out of school children, wanda majority in ana magana, Abubakar, zaka ga magana boko ne ake yi, ba magana addini ba. Shin wai me makoma 'ya'yanmu idan suka yi karatun nan? Shin idan suka yi karatun nan, Abubakar, suna samun mafita dalilin yin karatun, wanda wannan zai sanya ya riƙa motivating ɗin yaran su zo su yi karatun, su yi motivating ɗin iyayen su kawo su su yi karatu, ko idan suka yi karatun suka gama, inna rididi ake zube ake cewa abin sai ma ya zama wani aiki, wasu har su riƙa regretting ɗin karatun? To wannan tsarin sai mun kalle shi, mun mai karatun ta nutsu, mun gyara tsarin. Ina son masu saurare da ku gaba ɗaya mu fahimci cewa ba muna discouraging ɗin wai magana karatun ba ne ba. A'a, muna magana gwamnati ta karatu na tsanaki.
Kamar wani kalan karatu ne kake ganin ya dace kila da al'umman mu a yanzu da Babu aikin yi?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ai kai abokin labari ne tunda kai wannan tambayan. Na farko, Abubakar, mu tsaya mu kalli cewa karatun da muke ba 'ya'yanmu da tsarin karatun ya yi daidai da abin da muke buƙata na ci gaba.
Yanzu magana muke yi na yara su yi karatu na boko, a kai su a koya musu physics, chemistry, biology in sciences ne, in kuma arts ne a koya musu government da sauransu dai waɗannan. To amma in aka zo aka gama, aka tafi, tafiya ta tafi, shin waɗannan yaran, shin idan suka gama karatu akwai aikin da ake ba su, koko akwai sana'o'in da suke koya wanda suke iya rayuwa su tsaya da kafafuwansu dalilin sun yi wannan karatu? Abin da ke so in tike ma a nan shine, ƙasashen da suka ci gaba da duniya wanda suke ba mu tallafin karatu, irin su America, Ingila da sauransu, zaka iske cewa ba fa sai yaro ya je ya yi karatu irin karatun da muke na curriculum ɗinmu a Najeriya ba sannan yake samun aiki. Zaka iske su saboda tsari da sanin daraja abin da ake cewa career development da career guide. Tun yaro yana ɗan ƙarami, idan so ake ya koyi aikin kafinta ya ƙware a kai, to tun yana ɗan ƙarami za a kama shi a kai shi, kama hannun shi a kai shi wajen kafintoci ya iya. Wanda ake son ya yi ƙwallo, haka ake kama hannun shi a kai shi football academy, ita zai fara har ya gama ya zama professional. Wanda ake so ya zama injiniya, haka za a kai shi wajen wannan. Wanda ake so ya koyi kiɗa da waƙa ma, Abubakar, tun yana ɗan ƙaramin yaro ake ɗora shi akan haka har ya ƙware ya zama haka. To shi ya sanya zaka iske, Abubakar, mutanen nan saboda tsarin da suka yi wa ilimi da kuma tsarin da suka yi wa zamantakewa da samun aikin yi, ba sai ka je makaranta kake samun sana'a ba. Kaga mu yanzu abin da ya kamata mu koya daga wurin su shine, ya kamata mu koyi cewa duk abin da za mu koya ma 'ya'yan mutum daga primary, mu koya masa abin da yake za su amfana da shi wannan aikin a matsayin skills, wanda ba sai gwamnati ta ɗauke su aiki ba, sannan kuma ba sai sun yi irin wancan karatun na inda da wanda za su zo su rasa makama ba. A'a, tun suna yara mu koya masu karatun da zai zama masu marika madafa, za su yi suna a duniya akan wannan abin da suka sa a gaba. Ni na ganin an kai lokacin da ya kamata mu zauna mu gyara tsarin curriculum ɗinmu SF tun daga federal level zuwa state zuwa local government, yayi daidai da abin da zai kawo mana ci gaba, da duk wanda ya karatu ya gama ya kai wani mataki, to yayi daidai da abin da zai kawo ma Najeriya ci gaba mai ɗorewa, wato domin a samu Najeriya wadda ta ci gaba ta ɓangarori da dama, ba irin tsarin da Turawa suke so ba.
Dr. Kabir Ɗaki, ya kake kallon barazanar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta, musamman arewacin Najeriya inda ake fama da gagarumin matsalar tsaro?
Wato ɗan tsuntsu, wannan abun ba ƙaramin abun tashin hankali ba ne. A ce yanzu Najeriya a arewa akwai mutum yara miliyan 18. Ko a Najeriya gaba ɗaya yara miliyan 18, kuma cikin miliyan 18 ɗin nan kashi 70 duka 'yan arewa ne. Sannan kuma sai ka kalli a arewa nan ne matattarar rashin tsaro a Najeriya. Ka gane? So ga wa'ancan yaran masu tasowa miliyan 18, wanda ma na tabbatar da idan aka tsananta bincike tana yiwa sun wuce yawan yaran. So ga tsaron nan ya taɓarɓare, ga yaran nan sun taso, suna tasowa. So kaga yana gwada mana future ta gaba. Wato abin da zai faru gaba idan ba an samu wani wato intervention ba na Ubangiji. Ka gane? So akwai danger.
Amma lalle kana ganin sai gwamnati ce za ta magance matsalar?
Ba gwamnati ba ce kadai, hada iyaye. Ka gane? Saboda har yanzu a arewa akwai iyayenmu wanda suke ganin kaman boko kafirci ne. Ka gane? Suna ganin idan suka tura 'ya'yansu makarantar boko kaman kafirci ne. Har yanzu akwai wannan. So kaga anan wurin ana buƙatar orientation, reorientation, sanarwa, maluman addini da gwamnatin da su wane ne wane ne, ya zama na cewa an wayan ma mutane, iyaye kai da cewa shi wannan karatun bokon da ake yi, tunda bai hana karatun addini ba, ya kamata a zauna a yi shi dole. Ka gane? Saboda duniyar mu ta yau tana buƙatar wannan ilimin wanda zai ƙara haska ma mutum rayuwa.
Amma yayin da kake cewa haka, an ga ana ta ƙarin kuɗin makaranta, iyaye ba su iya kai yaran, ya za a shawo matsalar?
Ina zuwa nan. To kaji inda gwamnatin take nan. Shi yanzu kamar shi Malam Inuwa Yahaya, a matsayin shi na gwamna, shine ai shugaban gwamnonin Arewa ko? Ya kawo wannan magana. Wato irin wannan magana a matsayin su na shugabanni, ka gane, su fito ma su yi irin wannan maganar. Wato wani abu ne na nuna gazawarsu na tafiyar da aikinsu. Ka gane? Gazawa ce, saboda babu al'umma wadda za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Duk duniya ko ina ne.
Tun tarihin duniya, tun daga farko, idan ka ɗauko za ga ilimi ne shine yake sa al'umma ta ci gaba. Amma yau shugaban gwamnoni ya hito yana wannan maganar, kaga yana gwada mana cewa babu maganar ci gaba kenan a arewa. Idan kuma ana magana suwa ke kawo ci gaba, su wane ne players, wato su wane ne 'yan wasan da suke murza kambun ƙwallon kawo ci gaba a arewa, gwamnoni ne. So idan aka zurfafa tunani, za a ga cewa kaman ya sari gwamnonin ne bai sani ba, ya sari jikin shi ne ya sara bai sani ba, cewa ba su yin abin da ya kamata. Kuma abin da ya sa ba su yin abin da ya kamata, akwai factors da yawa. Na farko, kamar wacce maganar da kai, tattalin arzikin mutane wato ya lalace kwata-kwata, ta kai ga mutane yanzu suna kokowar mi za su ci ne. Wanda ke kokowar mi zai ci, ta ya za a iya kai ɗan shi makaranta, ka gane? Kuma ko da za ka ji gwamnonin nan, shugabannin nan suna magana cewa free education, mun sani.
Ilimi kyauta.
Ilimi kyauta ƙarya ne. Idan an ce ilimi kyauta, uniform wannan bai kamata a ce uba ya ɗinka ma ɗan shi ba idan ya je makaranta. Idan ilimi kyauta ne, can zai ci abinci. Duk da sun taho da wannan program ɗin da ake ta cuta cikin shi na ba wannan school feeding ɗin, kowa ya sani cuta kawai ake barkawa.
Za ka gani da babu gara ba daɗi.
Da babu abincin bai kaiwa ga yaran. Mutum nawa ya kuɗi wajen sai da wajen ciyar da wayannan yaran? Duka idan ka je ka duba duka wanda suke ci da wayannan yaran, za ka ga akalla suna ɗauke kashi 2 bisa 3 na abin da ake ba yaran bai kaiwa wajen su, kuma ana gani. Ya kamata gwamnati ta bincika.
Amma dan a samu ilimi, kana ganin gwamnati za ta iya mai da ilimi kyauta?
Kwarai kuwa, ai duk wayannan mutanen da suke tafiyar da gudanar da gwamnati yanzu, duk yawanci kyauta suka yi shi. Saboda a uniform ba su ake, littattafai ba su ake yi, a ba su abinci. Idan suka tai babban makaranta, a ba su balga, scholarship kenan ko, kuma isassa ake ba su. Me yasa su ba za su yi yadda aka yi musu ba? Kuma wa'ancan kuɗaɗen, ka gane wani abu, kuɗaɗen da kakanninmu suka yi noma ne, suka sai da auduga, suka sai da gyada, ka gane, aka samu wannan revenue din, aka biya musu wa'annan kuɗaɗen makarantar. Amma su yanzu, maimakon kuɗaɗen da ake turowa yanzu, wanda a yanzu Najeriya ta fi samun kuɗi akan da, sai su kwashe kuɗin su saci, su ɗauki 'ya'yansu su kai ƙasar waje. Yanzu a nan Najeriya kwanan nan aka yi magana wani ya ɗauki cikin shekara ya kai wasu yara ko huɗu ne ko biyar secondary school, ya kashe musu naira biliyan 7 da ɗigaga shi kadai. Kuma idan ka bincika, shi ma ya ci gajiyar wancan abubuwan waɗanda kakanninmu na tali-tali suka yi, aka biya musu kuɗin makaranta da zuwa kakanni. So kaga akwai matsala. Tattalin arzikin da ake da shi yanzu, mutane ba su iya riƙe 'ya'yansu kai su makaranta, especially danginmu na ƙauye. Saboda jiya na kalli wani report a kai ma report din a social media na gan shi, a Abuja ma mutane suna kukan cewa ba su iya cin abinci sau uku. Kai report din na gan shi, Dan Tsuntsu. Ba su iya cin abinci sau uku, wai har suna plan cewa za su riƙa cin abinci, idan mutum ya ci abinci sau ɗaya ba zai ƙara cin abinci ba, zai ta matsa cikin shi, ta matsa cikin, sai zai kwanta dare da daddare kenan sannan ya ƙara cin abinci. Ka gaya man irin wa'an a Abuja kenan, ka gaya mana danginmu na ƙauye na karkara, ta yaya za a yi su ci abincin nan, balle har su tura 'ya'yansu makaranta? Ina zuwa, Dan Tsuntsu. Sannan kuma dislocations aka ji banda wannan, ai wannan traditional institution namu, an samu dislocation na traditional institutions namu, waɗanda dacen lokacin da Bature ya zo za a riƙa kai yara boko, za ka ga cewa masu unguwanni da masu gari su ke sawa mutum, ko yana so ko bai so, a je cikin gida a kamo mutum. Wasu iyayen ma suna ɓoye 'ya'yansu cikin rumbuna, amma a kamo mutum a kai shi makaranta, ka gane? So idan ba a yi wa'annan abubuwan ba, aka jawo wa'annan traditional rulers ɗin da kake gani, wato ta yadda arewa ba ta yi dole sai da sarakunan gargajiya. So ya kamata a taho da wani tsari. 'Yan majalisar mu, misali na Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, ya kamata su zauna su zana wani blueprint wanda za a jawo wa'annan su kai majalisar dokoki da ta dattawa, ka gane, ta tarayya, a sa a yi doka cewa wa'annan traditional institutions a ba su irin damar da Bature ya ba su, ka gane, na tafiyar da mulki, ya zama da suna cikin mulki sosai, yadda sun san cewa kowane gida dole sai mutum ya kai ɗan shi makaranta. Sannan kuma inganta wannan tattalin arzikin ƙasar, tattalin arzikin mutane, shine yara za su tafi makaranta. Amma Malam Inuwa, ka gane wani abu, ya kamata ya gane cewa ya burma ma cikin su wuka, cewa sun bar arewa ta lalace, ta taɓarɓare.
Kila ya faɗa ne ko dan masu zuwa, ko da su ba su yi ba, su masu ankara.
To Allah ya sa ya faɗi haka, amma kuma tun da yanzu suna bisa, yanzu su kuma me suke yi?
Ka gane? So abin da ya kamata kenan a yi nake gani. Allah shi ba mu dacewa.
Dr. Sama'ila, mu je ga batu na biyu. Na ji gwamnatin tarayya ta lura cewa manoma na cikin halin ni'yasu saboda sun yi noma amma kuma kayan abinci sun karye, sai dai kuma al'umma na jin daɗi saboda suna sayan abincin da arha. Ya kake kallon gwamnati da ta kalli lamarin kuma da yadda za ta shawo kansa?
To, kowa ya san cewa lokacin da aka ce a koma aikin gona, lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, an yi ƙoƙari a ba da tallafin noma cewa ɗan Najeriya je ya noma. Alhamdulillahi, mutane sai ansa wannan kira, an ba tallafi da yawa, amma ga dukkan alamu abin bai nasara ba. Abin takaici, abin da ya biyo baya, Malam Abubakar, shine an samu bara gurbi marasa kishin ƙasa 'yan Najeriya, su ne suka haddasa abincin da ya karanci, aka riƙa ɓoye shi, ana hoarding ɗin shi, ana tara shi, ana ɓoyewa, ana smuggling ɗin shi, fasa ƙwaurin shi, ana cewa ƙara kashe ƙasashe maƙota. Ai hidda abincin wanda an waye gari cewa abinci ya gagara 'yan Najeriya, gashi muna noma shi amma gagara, duk da bai isa ɗin ba. To kaga kenan wurin da Allah ya sa wani gwamnati ta zo, duk da abin ta yi ya taimaka ma 'yan ƙasa, kuma yana da nakasan shi, ta ji so abincin nan aka zo a karya farashin shi, wanda abincin ya wadata. Alhamdulillah, mun gani yanzu kayan abinci sauko, ana samun abinci da sauƙi. To amma abin ne biyo ba shi ne bai daɗi ba. Manoman nan sun kashe kuɗi, an sai taki da tsada, an sai kayan gona irin maganin heshi da duk abin da dace na gona da tsada, ba bai sauko ba. Aka zo aka yi noma, abin da aka samu bai mai da kuɗin abin da aka kashe ba. To shi yasa mutane suke kokawa, sai ki ganin cewa ya kamata yadda gwamnati ka ta zo ta kwashin ta kwata ta kashe tsada abinci, aka rage farashin shi, ya kamata shi ma abincin gida da ake noma a samu sauƙin kayayyakin amfanin gona domin a noma abincin nan. In ba haka ba, ana tsoron cewa su manoman wanda suka rage to za su ba aikin noma, a ce Najeriya ba ta da aikin noma, ba abincin da ake samu gida, sai dai an je an su ƙasashen waje. Kaga wanda kasu ne. To shi yasa na ga shi minista na kuɗin Najeriya, Wale Edun, ya ce gwamnati za ta shigo ta ga za ta yi kama noma. Amma abin da zai baka tsoro, Najeriya sai a yi magana amma a ƙi aiwatar da lamarin. Yanzu haka ana shirye-shiryen ma da fara shirye-shiryen noman bana.
Dakta, da shekara ai na ga gwamnatin tana ba da takin zamani, kayan feshi, duk wannan kana ganin ba su isa ne?
Da Allah ka raba da wannan labari ne. Mun ga ana ba da, amma ina ake badawa? Mun ga inda ake wata jiha mu ana raba taki tiya tiya. Manomi ya za a yi noma da taki tiya tiya? Hatta inda ake badawa za a yi ko irin jihohin mu na Katsina, ai tiya buhu ne guda buhu ake badawa. Noma za a yi ko shi noma da za ka ci da kanka na buƙatar akalla taki mai yawa, ba wannan ba, da kayan aikin noma. So abin fita, Abubakar, shine a ba takin, amma ka yi zamanto takin nan ya je inda ya kamata ya je. A samu manomi na gaskiya, me bukatunka yau? Ina ni manomi ne nawa, ni na kai na kila subsistence farmer ne, zan ci abinci, ina buƙatar taki buhu 10, kuma a ban takin nan kuma ta farashi mai sauƙi wanda ina noma zan iya samun riba da saida shi. Amma yanzu manoma sun kuwa sun ce ba su iya sai da abin saka ruwa buhu 2 na masara ko abin nan ya sai musu kuɗin taki guda. Kaga an sha wahala kenan. Kuma wannan ba ma shi ba ne, Abubakar, wata ka sai mun fuskanci gaskiya, shugabanni sun fuskanci gaskiya cewa a zamantar da aikin noma. Aikin noma da ake Najeriya an wuce wurin, an wuce lokacin da noman da ake tun talateli, tun kakanni da kakanni, ka ɗauki hauya ka duka kai sassabe, ka je ka duka kai rami kai shuka, ka duka kai noma. To me za ka noma? Fasahar zamani ta zo, an wuce wani lokacin. A ji da gaske ake, akwai manoma na gaskiya wanda manoma ne suna buƙatar taimakon da ya kamata a yi musu. Ban ce ka an taimaka mu ƙananan manoma ba, a taimaka mu ƙananan manoma, amma ya kamata a zo a zamantar da noman nan, a kawo kayayyakin aiki na zamani, a samu ma da large scale farmers wanda a ci zai iya noma wata gonar da zaka yi maki aka noma ta domin su abincin da ya kamata. Amma an zo ana ba tallafi wanda buhu guda, wannan wanda ba shi ba ne ba. Dole a noma ya kuma zamani, a so taraktoci, a so duk kayan da noma na zamani. Mutum ɗaya ka ga ya noma abincin da wajen mutum 1000 zai ci, kila a samu sauƙi a wata saura a je a ce a hidda an samu surplus, a je an sai da ƙasashen waje. Amma abin da ake Najeriya gaskiya ba hanya ba. Ƙasashe masu yawan mutane ire-iren su China ta da yawan mutane, ba su yin abinci. India ta da yawan mutane, ta biyu a duniya, ba su yin abinci. America duk girman ta ba su yin abinci. Ba su yin abinci, su ke abincin su, kuma ba kowa ke noma ba. Amma in ka duba mu nan wurin mu, yawan mutanen da ke noma 'yan Najeriya da subsistence farmer ire-iren mu kenan masu noma a samu buhu 5 muna da yawa. A samu medium scale farmers wanda su na tsaka-tsaki da large scale farmer, duk in abin da ake noma za ga bai ciyar da ƙasai kila a ce zuwa wata 3. Ka ke da akwai gibi kenan. To abin da ya kamata a yi kenan wurin gwamnati ba yanzu ta yi wannan magana ba. Ana shirye yanzu, a yanzu haka noman rani da za a ake ciki yanzu har sanya kusa fita, ina ga ba a tallafa ma manoman ba. To bari a ce noman da damina. Saboda kai a wannan magana da aka saba a yi ta kasance magana ce wanda aka saba ta shugabanni, amma ba a aiwatar da ita. Muna fata wannan karan in ministar gaske yake yi a ga canji cewa an samu sauƙi kayayyakin noman nan, ko da gwamnati ba da ba.
Su ma a sawo su cikin sauki, a bada wannan tallafin da ba su ba tallafi, subsidy, amma a so wannan kayayyakin ya zama cewa kamar takin zamani, wanda shine wajen ake bukata wurin aikin gona, ya zama to ya saukin da in ka saye shi ka je ka noma, to da abin da ka samu za ka samu riba. To wannan ce mafitar da ya kamata a ɗauka domin a taimaka ma aikin noma a ƙasar baki ɗaya.
Malam Bashir, na ji ministan ya yi kamar gargaɗi ko jan hankalin cewar idan ba a tallafa manoman nan ba, ana iya samun ƙarancin cimaka ko kuma noman. Amma kusan ƙididdiga ta nuna kusan kashi 60 zuwa 70 na manoman Najeriya masu noma su ci ne, ba wai su sayar don su samu riba ba. Kana ganin ta yaya hakan zai shafi yawan noman a Najeriya da kuma ƙarancin ƙila abinci?
To Abubakar, gaskiya wannan abu da ya faru, na farko dai gaskiya na ga laifin gwamnati a ciki, as an apex body, ma'ana kamar ita ce kamar za mu ce wato Yawwa, uwa ga akan dukkan tafiyar da wani abu.
Uwa kenan.
Ita gwamnati da kake gani, Abubakar, tana zama shock absorber, ma'ana ban san yadda zan fassara shi ba da Hausa, wadda take tare dukkan wani abu da zai zo, ko mai kyau ta tare shi kada kyan yayi yawa, ko mara kyau ta tare shi kada rashin kyan yayi yawa, sai ta yi balance ɗin shi, ta daidaita shi. Yanzu misalin da zan baka shine, farko lokacin da aka samu tsada abinci, abinci ya tsada, buhun shinkafa ya tashi daga 3,000, 7,000 har ya kai ₦80,000 a Najeriya shekara za ta kamar bara kenan zuwa bara waccan. To bai kamata a ce gwamnatin Najeriya ta bari haka ya faru ba. Kamata yi ita ta iya kamata ta yi absorbing ɗin wannan tsadar da kada ta yi yawan da abinci zai yi tsananin da talaka ma ba ya iya cin shi.
Mun ga gwamnatin kamar ta yi ta shigo da abinci.
To ai sannan na biyu To da ta odan yanzu, wannan ya sanya aka dinga encouraging ɗin 'yan kasuwa, sorry, manoma, ku je ku yi noma, ku je ku yi noma, a yi noma don a ci. Yanzu manoman kuma sun zuba kuɗaɗensu, sun sai taki, sun sai magunguna, sun sai duk abin da za su iya, an saki jiki, an zuba kuɗi, an yi noma. Kuma gwamnati ta shigo da abinci a lokacin da manoman Najeriya suka fito da abincinsu daga gona, yanzu abinci ya kare. To abin da ke da kwai nan ne gwamnati take shigowa ita ma. Sai ta shigo, sai ta zama shock absorber ɗin da ne magana cewa ta daidaita farashin abincin yadda farashin abincin wato ba zai kare da manoma za su sha wahala kuma 'yan Najeriya abincin zai musu tsada ba. Nan aikin abin da ake shi ne, idan abinci ya yi tsada, to amfanin gwamnati ne don ta daidaita economy ɗinta, Abubakar, sai ta shigo da abinci da ƙasar waje, sai ta sauke mai farashi, sai mutane sai su saye shi wato cikin sauƙi. Idan kuma abincin aka noma shi da yawa a cikin ƙasa, to albarka ta samu a cikin ƙasa, to gwamnati sai ta shigo ciki, sai ta sayi abincin, sai ta daidaita farashin shi yanda ba za a karyar da shi ya zamanto 'yan kasuwa sun sha wahala ba. Wannan sai kaga ƙasa wato economy ɗinta ya daidaita. Amfanin gwamnati kenan a cikin irin wannan. Yanzu in ka duba ƙasashe da dama, kamar yadda muka bada misali ko a shirin mu ina jin da sati 2 da ya wuce, cewa irin su America, su China, su Europe, European countries duk suna irin wannan. Gwamnati tana shigowa ta sayi abinci a hannun manoma don ta daidaita farashi kuma ta tallafe su. Abin da ke da kwai shine, mu gaskiya zaka iske wato yanda 'yan Najeriya suke yin noman da irin yadda gwamnatin take shigowa cikin, to gaskiya kamar ba a taimakon juna a ciki. Kamar maganar da kai kana cewa kila ko manoman Najeriya da yawan su kamar wanda suke nomawa ne don su ci. Wallahi akwai mutanen da suke noma ba don su ci. A nan arewacin Najeriya, nan jihar Katsina kadai, akwai masu noma buhun masara 50,000, 100,000, 20,000. Kaga duk wanda ya noma ma masara irin wannan ba dan ya ci ba. Akwai wanda yake noma gero, sai ya noma ma geron miliyan 5, miliyan 10, ba dan ya ci ba kenan, dan ya akwai wanda suka mai da noman nan sana'a. To ni na ganin, Abubakar, gaskiya shine magance irin waɗannan matsalan ya kamata a ce gwamnati ta shigo ciki. Ta shigo ciki shine wato ta yi ƙoƙarin daidaita economy ɗin ƙasar. Saboda in bata daidaita ba, haka zaka ga muna ta wannan kwan gaba kwan baya. Za ga gobe abu ya yi tsada. Yanzu kaga kamar wannan abin da ya faru yanzu, Abubakar, ai kamar ka nuna wa manoman ne cewa baɗi kada su yi saboda kar su yi asara. To idan kuma ba su yi baɗin ba, kaga za a samu ƙarancin abincin, kuma ƙasa za ta ƙara shiga cikin tsananin abincin. To wanda ya kamata, ina ganin ya kamata in gwamnati ta kamar yadda ta yi magana yanzu ta shigo cikin abin nan, to ya kamata ta shigo ta daidaita tsarin nan domin a samu noman da mai inganci. Amma a ƙarshe ba, Abubakar, mu tuna cewa sai gwamnati ta yi abin da ya kamata. Duk abin da ake bukata na ai noman nan, noman nan inganta, kamar yadda Sama'ila Balarabe ya ce, an wuce a yi noman nan na wahala da muke irin na
Ai yanzu kamar gwamnatin ce ta ankara, kuma baka ganin kila za ta ɗauki matakin tun da har ta faɗa da
To Allah ya sa ta ɗauka, Abubakar, amma taraktocin noma yanzu nawa suka iso? Noman nan fa nan dan yanzu ne zaka ji an ce damana ta sauka.
A bara na ga Gwamnan jihar Katsina ya kira shugaba Bola Tinubu, an kaddamar da wasu kayayyakin noma da
Buhun nan taki nawa aka saida?
Ai na ji daɗi da kace an kaddamar. Tun da aka kaddamar da su, ina suka bazu a cikin gonaki mutane suka riƙa amfani da su? Kayan feshi ana buƙatar su, takin nan ana buƙatar shi, kai hatta kamata ya a ce ana yi ma manoma wani training na musamman dan a wayan masu da kai akan yadda ya kamata su tafiyar da noma dan a same shi da inganci, ya zamanto an amfana. Allah ya sanya mu dace.
Dr. Kabir Yanɗaki, kana ganin karyewa farashin abincin da manoma suka noma na iya sawa kila su yi zuciya su ce ba ma za su yi noman ba? Kuma wani tasiri hakan zai yi in sun yanke wannan hukuncin?
Da dan tsuntsu sai sun yi wani zuciya. Ai ko kai ne ba za ka yi ba. Ba wani wanda zai yi. Duk wanda zai yi noman, in dai mutum ya tabbatar da ya faɗi, to sai dai noma wanda zai ci. Amma ba zai noma ba da yawa, saboda ai babu wani matakin da gwamnati ta ɗauka na kada a ƙara samun wannan karyewar. Wato dan tsuntsu, Allah ya wadar naka ya lalace. Wato idan aka ce maka ana tafiyar da al'umma cikin duhu, wato ba a sa ilimi wajen tafiyar da al'umma, so dole za a riƙa samun waɗannan matsalolin. Bari in baka misali. Tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da a Egypt ne ko a Masar, da aka irin wannan hasashen na cewa za a yi fari. Ai kamar wannan magana suke, kamar suna ganin za a yi fari kenan. Ai wani irin mataki aka ɗauka, gwamnatin ta ɗauka lokacin? Lokacin ina yana prime minister ne ko? Yana prime minister.
Yana waziri ba?
Yana waziri a Masar. Irin wancan matakin, wato shi yasa Alkur'ani gaskiya ne. Irin wancan matakin da su Annabi Yusuf alaihi salam suka ɗauka a Masar lokacin da aka shiga wannan macin, ake tunanin za a yi wannan macin, irin shi ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ɗauka. Ka gane? Su yasa wato shi ilimi da kake ganin shi, da na addinin da na boko, duk idan za yi zama cewa shi ne guiding principle, wato abin da yake tafiyar da al'umma, idan za a yi mulki a riƙa saƙa shi ciki, so ina tabbatar maka za a samu maslaha.
Ana ganin yanzu gwamnatin tunda ta ankara kuma ta yi furuci da kanta, to za ta ɗauki matakin.
Ba wani matakin da za ta ɗauka.
Baka da yaƙini?
Ita gwamnatin kawai ta yi wannan abun ne tana tunanin idan ta yi wannan maganar, irin tunanina ne wannan, idan ta yi wannan magana, a'a, manoma za su harzuka su je su yi noma. Wanda ita gwamnatin da kanta, ita ya kamata a ce kowace gwamnatin jiha da kowace gwamnatin local government ta shiga wannan noman na bana da zai zo. Ka gane? Ya zama da cewa an yi investment sosai a wajen noma. Akwai kuɗin da za a yi wannan abun. Ina Ministry of Agriculture ta state, aikin me suke yi?
Ma'aikatar aikin gona.
Ma'aikatar aikin gona, aikin me suke yi? Yanzu mu ɗauka ma'aikatar aikin gona ta Katsina, aikin me suke yi? Banda su kuma akwai parastatals da agencies na agriculture, agriculture, agriculture haka.
Kamar suna kula da yabanya, kila shigowar cututtuka.
Yabanyan me? Yabanyan me? Duk waɗannan abubuwan magungunan ƙwarin ma da sauran kayayyakin noman da ake kawowa, me ake da su? Ka gane? Sai dai a tara mutane a ce an kaddamar, amma at last zaka ga su ake ba, hannun wa yake zuwa? Ka gane? So wa'annan ansa wa'annan tambayoyin, idan da za a ansa su da kyau, gwamnati ansa su da kyau, dan tsuntsu, ina tabbatar maka da an samu abin kirki. Wato kamata ya arewa, ina Northern Governors Forum? Tunda sun fahimci cewa mutane sun fito sun ce yunwa muke ji, yunwa muke ji. An fito kuma an ce mun yi noman nan kuma abin da mun haɗi. To amma saboda abin da ya sa ce maka gwamnatin cikin duhu ake tafiya, amma saboda a makance ake tafiya, ba a sa ilimi cikin gwamnati, kawai sai kaga gwamnati ta ruga da gudu ta je ƙasar waje ta shigo da masara. Saboda mutanenmu ma ko sun rena mu ne ko su ne suka rena ma kansu wayo, har sai su fito su riƙa cewa wai an sawo ton kaza daga ƙasa kaza, ton kaza na masara, ton kaza na shinkafa, ton kaza na kaza. Suna gaya mutane kasawa ne.
Amma tun da ana
Na cewa ba su iya tafiyar da al'amuran yadda ya kamata.
Ana ganin ana shigowa da shinkafa 'yar Thailand, masara, tunda ana shigowa da su ko da lokacin da ake samun wadata abinci.
Eh, amma ba irin wannan ba. Yanzu kamar waccan shekara, ai gwamnati ta hito kiri-kiri ta ce ta shigo da abinci. Har aka riƙa bugawa a kafafen yada labarai cewa gwamnati ta shigo da abinci. Gwamnatin ma wai tana tunanin cewa ma a taɓa mata ne fa. Wai ta shigo da abinci, wanda mutane da yawa sun yadda da cewa wannan shigo da abincin shine ya karyar da abincin da mutanen mu suka noma. Maimakon gwamnati ta zo ta investing a agriculture, wato a noman, ya zama nan nan aka noma waɗannan abubuwan. Babu local government ɗin da ba ta iya share fili da kafin yanzu zuwa damana ta faɗi a ce ba za ta iya noma ba. Duk abin da ya kamata a yi kenan.
Ka gane? Saboda a magance waɗannan abubuwan. Sannan kuma idan aka zo aka waɗannan noman, mutum nawa kake ganin zai samu abinci idan gwamnati ta shigo ka'in da na'in take wannan abu? Mutum nawa zai samu abinci daga 'yan noman, daga 'yan share wurin, daga 'yan zuba taki, da 'yan duk waɗannan abubuwan? A nan wurin an ƙara boosting economy. Mata na cikin gida za su rika yin tuwo tuwo, za su rika daka hura, suna kawo ma waɗannan masu noman suna sai an boosting economy.
Kana shawartar gwamnati ta shigo ta yi noma a matsayin hanyar
Abin da ya kamata ta yi kenan dole, saboda idan dai har lokacin su sai Annabi Yusuf za a yi irin waɗannan abubuwan, me zai hana wannan gwamnatin ta yi?
To su kuma manoman menene ya kamata a yi musu?
Su manoma an san abin da ya kamata a yi musu, a inganta musu. Yanzu kamar taki, ai za ka ga yawanci manoman mu na arewa ihu suke, taki, taki, taki. A inganta musu takin yadda ake ba su, kamar nan gwamnatin Katsina, ai ina jin ta bada ko 20,000 20,000 ne last year, sai yanzu ta dawo ta ce ta bada shi kan naira 10,000 10,000. Me laifi a ciki? Abubuwa ba za su gudana ba? Kuma duka gwamnatocin nan suna iya yin wannan abin dan tsuntsu. Allah dai ya sa mu dace.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma shafin Facebook na Alfijir Rediyo domin kallon cikakken shirin. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com ko legendfmdaura.com ko ta Zina Radio da Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Ga shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila, gurguje bari mu karkare shirin da batun siyasa. Mun ji jam'iyyar APC ta ce bayan zaben 2027, a lokacin kila ta lashe zaɓe, waɗanda za a ba mukamai sai wanda ke biyayya ga jam'iyya, ba za a nemo wasu ƙwararri ba ko kuma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba. Me za ka ce kan haka?
To, ina ga bai san abin da yake yi ba. Dan ta bai san abin da yake bai da psychology na tafiye da mulki. Kowa da wurin dan siyasa na muhimmanci, shi ke zuwa ya nemi ƙuri'u, shi ke zuwa ya taka rawar siyasa, duk an san wannan. Amma gwamnati ta gaskiya ba ta tabbata sai ta da masana. Na ga labarin ya ce technocrats wa za a yi da su ba bai iya ba, labari ne. In kuma suka yi haka, to gaskiya suka kashe Najeriya. Abin da ke fara mana Abubakar, gwamnati is a system, wata ka wani tsari ne wanda yake da sarasa da yawa. Kowa da rawar da kai kana cikin gwamnati, labor na cikin gwamnati, mai tura baro na cikin gwamnati, kowa na cikin gwamnati. Ya danganta da rawar da ke takawa.
Su suna ganin idan ba a yi sakayya a siyasa ba, ba za a samu ci
Ai dama suna yi. Waye gwamna, waye sanata, waye minista, waye advisor, su ake mukamai. Yan siyasa ne dama ai. Akwai yan siyasa, daga nan kuma sai a duba ga cikin su wani kaso za a ɗauka a samu masu ilimin nan. Da Kabir ƙwararre ne a fannin ilimin siyasa. Da Bashir shi wani fannin zamantakewa al'umma, sociology, wani fannin tattalin arziki. Ya yi nisa, wanda in ya kawo tsari zai canza yadda ake tafiyar da tattalin arzikin Najeriya. A wanda ya kawo tsari zai canza ake tafiyar da zamantakewa Najeriya. Wanda ya kawo tsari zai ga yanar ci gaba za a samu, shikenan kawai shi dai ya hau, shi ne aka samu party chairman na farko Najeriya, zai kawo abu sabo wanda bai yiwa. To yana ga mafarki yake yi. Kuma ina tabbatar mace amma ba zai yi ba. Ba muna cewa wasu a amma ba zai yi ba. Ya sa a tsarin tafiyar da mulki na ƙasa da ita siyasa. Ai siyasa tsari gare ta. Ba a ce ka a saka ɗan siyasa ba. Ko ya taka rawa, ko ya taka rawa ake ɗaukar ɗan wata jam'iyya saboda ana so a samu gwamnati haɗaka. A ɗauko shi yana jam'iyya ta adawa, amma saboda muhimmancin adawa kuma a muhimmancin shi zai iya bada gudunmuwa a gina gwamnati. Kai Abubakar, abin da ke faruwa, da an gama zaɓe, an gama siyasa, sai a dawo gaba ɗaya a zo a haɗa kai a ga ya za a gina ƙasa. To in bai je makarantar siyasa ba, ya koma je makarantar siyasa. In bai da ilimin siyasa, ya je koyi ilimin siyasa. In bai san ilimin siyasa ba, ya zauna da waɗanda suka yi siyasa, ka san siyasa, su koya mai siyasa domin ya nasarar siyasa.
Irin su ministan Abuja Nyesom Wike da ba ɗan jam'iyya ba, ina makomar su kenan bayan zaɓe na gaba?
To ka ke na wurin yanzu, ka ke na wurin ire-iren sai yake magana, kuma ko da baka san Wike a siyasance saboda ɗabi'un shi, amma kasancewa Wike ya san abin da yake yi. Kuma Wike ma'aikaci ne, kuma Wike da aka bashi ministan Abuja, duk mai zuwa Abuja ya ga cewa ya taka rawa kuma ya canza Abuja. To inda ba inda aka ɗauko ɗan siyasa da bai kai shi ba, ɗan jami'ar APC da yake magana, kana ganin zai kila bai kai shi ba, bai zai bada gudunmuwar da Wike badawa wurin gina Abuja. Amma shi tunanin shi yana ganin saboda APC ta cika ta ɓaci, yanzu kowa ya koma APC, gwamnoni su koma APC, sauran mabiya jam'iyyu su koma APC, yana ganin an masu ruwa.
In an yi zaɓe za su samu wahala wurin ba da siyasa, wurin mukamin siyasa. Ina ga shi ne ya tunanin shi, ya tunani cewa to an samu idan APC in ma ta ciki nan wurin, to ba za su ba kowa mukami ba sai wanda ya ba su gudunmawar siyasa. Wannan ba da kuma zai yi ba. Amma idan sa su yi nasara, ya kamata ma abin za su ga tsarin yanzu ya yake tafiya, ina kurakurai suke, me yasan yanzu APC ke sa matsala. Shi a matsayin shi na party chairman ta yanzu ya zo ya hau wani gudabi, wani tsari wanda idan Allah ya sa sun ci zaɓe 2027, ya ga cewa an kawo wani tsari wanda ya fi wannan fiye. In kana ganin Wike ɗayan PDP ne ya ba gudunmawa wurin gina Abuja, ya kamata a samu wani tsari wanda ma zai fi wannan, a kawo zai ba da gudunmawa wurin dawo da wutar lantarki, a kawo wanda kowane daga ina yake wanda zai ba da gudunmawa a samu tsaro, kowane a kawo shi ya ba da gudunmawa a samu cigaban ilimi. Wannan shi kamata yi. Amma ya ce wai siyasa ta 'yan siyasa ce, wannan bai san ma siyasa ba. Kuma ya kamata ya koma makaranta ko kuma ya koma wurin 'yan siyasa ya koyi karatun siyasa domin ya nasarar siyasa a matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya.
Malam Bashir, a gurguje, na ga masana suna kila jan hankalin cewar idan aka ci gaba da wannan tsarin zai raunana aikin gwamnati ya bai da duk ofisoshi na ma'aikata wajen yaƙin neman zaɓe. Kai ya kake kallon haka?
To Abubakar, ni sai in ta ganin kaman na farko dai shi Nentawe kaman ina ta kallon mai ma abubuwa guda uku. Kai wata magana mai muhimmanci da kace in ma sun ci zaɓe kenan 2027. To in sun ci zaɓe ne za su fito da wannan tsarin? To ai shi yayi magana ne a matsayin shi na shugaban jam'iyya, ba shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa ne kaɗai yake da ikon da zai yi irin wannan tsari.
Kila shi za a tuntuɓa idan za a bada makamai an ci zaɓe, shi yasa yake ganin to lalle fa.
Ka abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya kenan. Za ka ga shugaban ƙasa shi ke fidda mutanen shi ya sanya su. In short, abin da nake ma yi mai addu'a shine in ma da rabon kenan shi zai daɗe ma a matsayin shugabancin jam'iyyar APC din ma har ai zaɓen da shi. Saboda yadda siyasar ƙasar nan take tafiya, Abubakar, ai far ɗaya kana iya jin an zo an yi wani kwamiti, shugaban ƙasa ya turo ya ce wane yana neman ya bada matsala ko ta ƙarƙashin ƙasa ko na maka an ce an cire shi ma daga shugabancin jam'iyyar, amma ɗauko wani an sanya. To abin da nake gani kawai yayi waɗannan maganganu ne, ko kuma kila a kashi na uku, na ɓangare na uku, abin da ke son in kalla, ko yayi yan manuniya ne ga mutanensu waɗanda ba 'yan jam'iyyar APC ba da suke cikin gwamnati irin su Wike, su yake gaya ma haka. Saboda in ba su yake gaya ma haka ba, ai Abubakar, tun da ake gwamnati a duniya, ba a Najeriya ba, ba a taɓa gwamnatin za a ce iya 'yan siyasar da suka kafa wannan gwamnatin iya su kaɗai ake ba mulki ba. Sannan kuma ya ce 'yan siyasa. To su na farko ma za ka ji, Abubakar, wai su waye aka fa zargi da maganar cin hanci da rashawa a duniya, ba ma a Najeriya kaɗai ba? Za ka iske 'yan siyasa. To in yana haka yake nufi, Abubakar, to yana nufin in aka yi gwamnati a aje duk wani kenan technocrat ko wani mai ilimi ko wani wanda yake son a kawo ma ƙasa ci gaba, a ɗauki 'yan siyasa a miƙa masu mukamai shi kenan. Duk da cewa cikin 'yan siyasan akwai masu ilimi, amma abin da ke da kwai shine akwai mutane da dama da ke cikin gwamnati ko kuma suka yi gwamnati tun daga ta Obasanjo zuwa ta Jonathan zuwa ta Muhammadu Buhari zuwa ta shi president gwamnati ta Umar Musa Yar'adua ma kai zan ce, sannan in ka to har wannan gwamnatin da muke ciki yanzu wanda zaka iske ba taka rawa suka yi a siyasance yasa aka ɗauko su aka ba su mukamai.
Kana ganin
Yanzu in baka misali, kamar su Kemi Adeosun, former minister of finance, ba 'yan siyasa ba ce, ƙwarewar ta aka gani aka ɗauke ta aka bata mukami. Irin su Okonjo Iweala ba 'yan siyasa ba ne ba su, ƙwarewar su akan aikin siyasa aka ɗauko su aka ce su zo su kawo su taimaka ma ƙasa. Irin su Malam Pantami, Isa Ali Pantami, ba siyasa suka yi sa aka ɗauko su aka ba su mukamai ba. Irin su wannan Jelani Aliyu dan Sokoton nan wanda aka ba Nigeria Automobile Industry, ba siyasa suka yi ba fa yasa aka ɗauko su aka ba su mukamai. A'a, ana ganin waɗannan mutane ne masu ilimi da gogewa da suka san makama aiki yasa aka ɗauko su aka ba su mukamai don su taimaka ma ƙasa. Kuma waɗannan mutanen duka da na zano maka, shi yasa na zano maka Inyamurai da Yarabawa da Hausawa 'yan Arewa, dukkan su waɗannan babu wanda ba su ba gwamnatin Najeriya gudunmuwa ba akan ci gaba ta ɓangarori da dama. To yanzu shi abin da shugaban jam'iyyar APC Nentawe yake cewa shine kar a riƙa ɗauko irin waɗannan mutanen, kawai a zaɓi waɗanda suka ba siyasa gudunmuwa, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba, in dai sun yi siyasa kawai inda da za a ɗauke su a ba su mukamai. To wallahi in haka ne za a yi grounding ɗin ci gaban Najeriya gaba ɗaya, in dai haka gwamnati za ta tafiyar da mulki. Saboda gwamnatin nan dai presidential system muke, ba parliamentary system ba, Abubakar. Parliamentary system shine tsarin da idan jam'iyya ta kafa gwamnati, to komi da za a bada a cikin jam'iyya za a bada shi.
Ku na waje sai dai ku zama 'yan adawa. Presidential system ko ya ba da dama ko da kai ba ɗan jam'iyyar bane ba, amma jam'iyya ko gwamnati ta ga amfanin ka, za ta iya ɗauka, kamar yadda ta taimaka Wike. Yanzu an san Wike ɗan PDP ne, ɗan adawa ta ne, ta ɗauko shi kuma ta bashi mukami, kuma har inda ake yanzu bai fita daga wannan jam'iyyar tashi ta adawa ba, amma kuma yake gwamnati. To ina ganin ya kamata gaskiya ya canza tunani, ya canza tsarin shi, ya kalli siyasa yadda take. In ma wani bambaɗanci ne yake domin ya samu kamun kafa ga 'yan siyasa da 'yan APC da sauransu da masu rike da mukami, to ya kamata ya gane cewa bambadancin ya kamata ka yi shi ta inda ya dace, ba ta irin wannan hanyar ba. Allah ya sa mu dace.
Dr. Kabir Yandaki, an ga yadda aka yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ca lokacin da ya naɗa ministan tsaro ko ministocin tsaro waɗanda ba ƙwararri ba ne a fannin tsaro, sai kuma daga baya aka ce wani matsi ya zo daga Amurka cewa lalle lalle ya ɗora waɗanda suka ƙware a wannan. A ce kenan kamar watakila ko ta ƙarƙashin ƙasa wani matsi ne ya zo na cewar kila ba za a yi hakan ba.
Wato ɗan tsuntsu, kawai ni irin tunani na zan faɗa, ba wani matsi, ina ganin kamar ba wani matsi ba ne, ka gane? Wato har kullum ya kamata mutane mu rika lura da cewa wato ba tarin certificates ba ne ko kuma iya magana da Turanci, ka gane, ba shi ba ne mutum ya yi ilimi, ilimi ya shige shi. Dama za ka ga cewa idan mutum ilimi bai, wato ita fahimta da kake ganinta, sai wanda Allah ya ba damar ya fahimci ma rayuwa da yadda ake tafiyar da al'amura. Yanzu kaga wannan magana da Nentawe yayi, wato magana ce wadda ya ɗauko takobi da masu ya caccaka ma cikin shi, ya caccaka ma jam'iyyarsu, amma mutane ba su sani ba. Me yasa na ce haka? Wannan maganar da ya yi ta cewa wai dole sai wanda ya kama masu a jam'iyyance sannan za su saka mashi da mukami.
Kuma lallai sai ya yi tallar idan an bashi mukami.
Kuma lallai sai ya yi tallar jam'iyya. So kaga mukamin da za a bashi, za a saka mashi ne saboda waccan aikin da ya yi kafin a ci zaɓe. Shine gaskiya, shine magana ko. So kaga yana gaya ma 'yan Najeriya ne fa indirectly, 'yan Najeriya waɗanda suka fahimta, don ina son fahimtar da talakawa ne. Idan an fahimci maganar shi, kaga cewa wancan mukaman da za a zo a rarraba, za a rarraba su ne ba bisa cancanta ba, za a rarraba su ne kawai saboda abin da ke bisa wa'ancan kujerun.
Bisa sakayya kenan.
Bisa sakayya. To idan aka saka maka aka baka kujera, me za ka je ka tadda? Ai za ka je ka tadda kuɗaɗen al'umma ne ka ci gaba da wafta. Shine magana fa.
Amma akwai EFCC da ICPC ai.
EFCC da ICPC tun lokacin Obasanjo suke. Idan da EFCC da ICPC suna aiki irin wanda Obasanjo ya kafa su, da da yawa yanzu waɗanda suke magana, ka gane, suke a rerewa cikin gwamnati, da da yawa yanzu suna kuje.
Akwai masu ganin cewar furucin da ya zai sa ma'aikatan gwamnati da masu kwaɗayin mukami na siyasa su ta tururuwa suna koma siyasa. Kai ya kake kallon?
Wannan haka yake, ka gane, saboda mutane yanzu sun fahimci cewa to idan an baka mukami zaka je ka tadda dumbuje, zaka tadda ina Muktar Alkasim yana cewa zaka tadda inda gwamnati ke yan ajiye ajiyanta. So shi yasa dole mutane su taho kafatan, saboda kake ganin mutane ba abin da suke so sai su je su samu kujera su yi sata, a ce sun shigo gari. So za su shigo, so yake kamar yana kira ne kowa ya biyo jam'iyyar APC ya mata aiki, idan muka ci zaɓe za mu zo mu rarraba muku mukamai. Wanda kuma wannan magana, idan ma ma'aikatan gwamnati ko kuma wasu mutane suka yi tunanin cewa za su bi su don su samu mukamin, ba a samun mukamin saboda an yi yawa, saboda mutane za su je su yi yawa.
Kamar hakan yana batun kenan yana kore yiwuwar yin haɗaka da wata jam'iyya, kila ko da an yi haɗaka da ita to ba za ta samu komai ba.
Abin da yake nuna ai shine rashin iya siyasa. Ai da na duba tarihin sai na ga injiniya ne, ka gane, kwata-kwata bai da background na social science, bai san yadda ake mu'amala da, bai da ilimin mu'amala da mutane, kuma baya da ilimin siyasa. Kuma duk siyasoshin da ya tun baya ya rike, ya yi mukamai, ya yi kwamishinan zaɓe, ya yi wane ne wane ne, ya yi minista, har ya kawo yanzu, duk bai fahimci ma me ya kamata ya ce ba a matsayin shi na shugaban jam'iyya. Wanda yanzu idan talaka ya tsaya ya zurfin tunani, duk shugaban jam'iyyar da ya fito yake gaya muku cewa wai sakayya za a yi ta mukami ga only kawai wanda ya zo ya kama ma jam'iyya. So kaga yana gaya muku cewa kenan ko mutum ya iya ko mutum bai iya ba, in dai har ya ko ya sani ko kuma bai sani ba, in dai har ya zo ya kama ma wannan jam'iyyar, muna iya ɗaukar shi mu kai shi ma'aikatar ilimi.
Mu ba shi mukami. Muna iya ɗaukar shi mu kai shi ma'aikatan lafiya, mu ba shi mukami. Muna iya ɗaukar kowace ma'aikata, muna iya kai shi, ko zai iya ko ba zai iya ba, ma damar idan aka sake juyo da kakar zaɓe zai taimaka mana. So kaga kuma ba irin wannan, idan ana magana ci gaba na ƙasa, to wannan magana bai kamata a yi ta ba. Wato idan ƙasa ce ma wadda ta san mutuncin kanta, za ka ga cewa 'yan civil society organization, wato ƙungiyoyin fararen hula, waccan magana da Nentawe ya yi sai an matsa mai nan ba ya sauka, saboda ba magana ba ce ta kishin ƙasa, kishin jam'iyya kenan yake yi kawai.
A gurguje, a ƙarshe, baka ganin watakila duk abin da suke nema akwai shi a cikin jam'iyyar? Akwai injiniyoyi, akwai likitoci, akwai kafintoci, akwai kowa da kowa, shi yasa ya faɗi haka?
To, ba a cewa babu su, amma sun fahimci yadda ake abin. Yanzu shi ba farfesa ba ne? Yanzu farfesa yana shirtowa yana irin wannan magana a matsayin shi na oga kwata-kwata. Idan aka ɗauko wani wanda bai kai shi ba a cikin jam'iyyar, yanzu aka ɗauke shi aka danna shi can, ya za a yi? Ka gane? Wato ba a tafiyar da gwamnati sai da ilimi. Shi yasa kaga ana ta wannan samun matsalai.
Amma shi farfesa ne kuma ilimin ya kai shi.
Farfesa ne na injiniya na kusoshi, ka gane, na mashin mashin mashin. Wanda har yanzu ma a Najeriya duk injiniyoyin ma, kada ba zan ma yi wannan magana ba, kada injiniyoyi su ce na taba su. Dan tsuntsu, yan Najeriya da ya kamata su farka. Ka gane, su gane cewa ga irin mutanen da ya kamata su zaɓa ko daga wace jam'iyya ce. Allah shi kyauta.
To masu kallo da sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki. A madadin shi Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina, Dr. Sama'ila Balarabe daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, da kuma Malam Bashir Ibrahim Kurfi daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina shi ma, sunana Abubakar Salihu Dan Sansu da na gabatar. Nake ƙara cewa kuna iya koma shafin YouTube da Facebook na Alfijir Radio da man kallon cikakken wannan shirin. Sai an ku.